حطبا وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبجيل الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته وما سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah shi masa kuma da rahama da shi duka magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna fi su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Ma'ida. Cikin iyawar Allah ta'ala mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 96. A yau muna 18 ga watan Zulƙi'ida, uku kai, 3 ga watan Zulƙi'ida, 3 ga watan Zulƙi'ida 1446, wanda ya daidai da 1 ga watan 5 2025. Muna zama na 141 a wannan sura, zama na 18. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 97. Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari game da ɗakin Allah mai girma, ɗaki wanda Allah ya ɗaukaka shi da kowane ɗakuna, shi ne ɗakin Ka'aba.
Da kasancewa ta yi matattara al'umma domin aiwatar da ibada ta aikin hajji wadda Allah ya farlanta mu al'umma, da kuma mahimmancin wannan ɗakin da ibada da aka aikatawa ciki, da kuma bayyana mana wane ne Allah. Allah ta'ala ce ja'alallahu al-ka'abata, Allah ya sanya ɗakin Ka'aba. Wannan Ka'aba suna da saɓani a malamai, me yasa aka kiran Ka'aba Ka'aba? Wasu ka ce an ce mata Ka'aba don ita ce ɗaki na farko murabba'i mai gwiwa huɗu, kamar yadda mun ga sun ɗakunan mu da ai kewaye na akai. To shi a ɗaki na farko da an ka fara yi mai gwiwa huɗu, don haka kira ne Ka'aba. Wasu ka ce saboda ɗaukaka wurin, ɗaki ne mafi ɗaukaka, saboda mala'iku sun fara ɗauko shi gina ta da ƙasan ƙasai, suka kawo wurin mafi ɗaukaka suka tsayar da ita gina. Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da ɗani Ismail suka ci gaba da gina. To Allah ya sanya wannan wuri na Ka'aba Baitul Haram, ɗaki na mai alfarma. An haramta dukkan wata farauta ko daɓa rayuwa ko kama garin hari ta kowace irin huska. Allah ya haramta, ya sanya garin Makka harami iyaman linnas, wurin tsayewa ne na aminci ga mutane don aiwatar da ibada, ɗaya daga cikin rukunin musulunci mai girma. Wa shahalal haram, kuma Allah ya sanya cikin watannin abin nan haji shine watanni masu alfarma. Wa hadayan wal qala'id, kuma da hadaya abin ratayawa. Aka ce wal hadaya wal qala'id taradufna, da hadaya da qala'id duk hadaya ne, domin hadaya ita kawa abin rataya, a rataya ma wani abu ga domin shaida cewa wannan dabba ta hadaya ta. Me hikimar ɗakin Ka'aba da wannan bayanin da Allah ya bamu, wuce zalika lita'lamu anna Allah ya'lamu ma fi samawat. Allah ya nemi ku labarin Ka'aba da abin da ya sa a cikin ta don kusan Allah yana sanar da duk abin da ke cikin samai wa ma fil ard, da abin da ke cikin ƙasai, kuma wa anna Allah bi kulli shay'in alim. Ba labarin Ka'aba ɗai ba, da abin da ke samai komai Allah yana sanar da shi. Ya Malla ya ce yukhbiru ta'ala, Allah yana ba da labari annahu ja'ala al-baita qa'abata baitul haram. Allah ya sanya Ka'aba baitul gida mai alfarma, qiyamun linnas, yaqumu bi qiyami bi ta'zimihi dinihim wa dunyahum. Suna tsayuwa gaba da tsayuwa ga ibada don girmama wannan wuri ga addininsu da duniyarsu. Wa bidhalika yatimmu islamihim, da girmama wannan wuri musulunci yake cika. Wanda ya ce bai da hajji rukuni na da musulunci, bai da musulunci ba. Wa bihi tahuddul awzaruhu, kuma da wannan aiki na aikin haji zunuban bayu ke zubuwa. Wanda ya je aikin haji, annabi ya ce wanda ya haji kubutacce zai dawo kamar ran da uwa ta shi, dukkan zunubi ne an yahe mishi. Allah ka yahe muna. Wa tahsala lahum bi maqsadihi a ɗaya jasila, kuma yana samuwa ga manufarsa samun kyauta mai girma, wal ihsanin kathir, da kuma kyautatawa a wajen Allah mai yawa. Saboda aikin haji bi sababihi tanfaqul amwal, dalilin aikin haji kana kashe dukiya mai yawa. Tun ana zuwa haji ana cewa kai wani ya tai haji da tsada, to a yanzu ba an wuce tsada, kusan miliyan 10, tanadi mai yawa. Allah ka sauwaƙa mana. Shekara yan kaɗan da suka wuce ana zuwa haji ƙasa ga naira 100,000, ƙasa ga 100,000. Yanzu ga ana magana miliyan 10. Allah ka sauwaƙa mana. Allah ka mana shugabanni masu sauƙi. Allah ya ce wannan don ku sanya wannan ɗakin Ka'aba wurin ibada ga mutane. Wata ƙahamun min ajalihil ahwal, kuma ana tsarewa dalilin wannan wuri, ana tsare tsorace-tsorace, domin al'ummar duniya suna taruwa Ka'aba kuma a cikin aminci da kwanci hankali a ta dawo lahiya lau. Tare da wannan wurin taron al'ummar da ke faruwa, in ba irin wannan wuri na ba za a dawo da rigima da tashin hankali. Wani ko an ce gobe kuma ba ya komawa. Amma a tara miliyan 3 ba wani mausin wurin wani ibada ko taro na wata al'umma da ke tara mutane sama miliyan 3 na duniya. A kowace duniyar musulmi akwai wakilinta in ba Ka'aba ba, sai aikin hajji ɗai. Wa yajtamu fihi min kulli fajjil amiq, mutane na haɗuwa a wannan Ka'aba ta kowane sashen duniya mai nisa.
Daga nan har Amerika, har yammacin duniya na gabas, har yammacin duniya ta yamma, kudancin duniya na kudu, arewacin duniya ta arewa, duk duniyar musulmi ana taruwa aikin haji. Jami'u ajnasil muslimin, ana haɗuwa ɓangaren musulmi daban-daban. Wa yata'arifuna, a wannan haɗuwa yana kawo sanatikewa. Kana ɗan Najeriya sai ka ɗan Bangladesh da ɗan Tunis da ɗan China da ɗan ina, duka duniya kowa za ka haɗa da musulmi ɗan uwanka. Ka san wannan addini mai girma ne. Ga kanan Najeriya, wai kana da ɗan uwa yana can gabar duniya game da China, yana riƙe da kalmar da kake riƙe ta ce la ilaha illallah. Wani na yammacin duniya gaba da Amerika, yana riƙe da kalmar nan da kake tare da la ilaha illallah. Kuma yau ga ka Allah ya haɗe ku wuri ɗaya don aiwatar da ibada guda, don nuna wannan musulunci ba tsarin ɗan adam ba ne. Ba wani ɗan adam da zai wannan tsari ya gama duniya ko ina kuma a aski aiki guda ne. Wannan yana kawo sanantakewa tsakanin musulmai na duniya baki ɗaya. Wa yasta'inu ba'dhum bi ba'din, sashe su nemi taimakon juna. Muna da matsala kaza ƙasar mu, ga abin da an damuwar mu, ga shawarar musulmin da za ku basuwa. Kamata yayi irin wannan saduwa duk shekara da gwamnatin hajji da limamin ƙaba su shirya wata menene ajandodin musulmin duniya da kuma hallin ɗinta. Ba a taru kawai ai hajji ba a wace, Allah ya kai mu hajji mai zuwa, ai hajji a ƙwace. A'a, Najeriya muna da musulmi a Afirka, miya matsalar musulmin Afirka na ɗaiɗaikunsu a Najeriya da ɓangarorinta, da Nijar da Mali da Togo da Burkina Faso, mi wani agaji suka buƙata ga musulunci, wani taimako ya kamata su buƙata? Musulminmu na China suna da buƙatar mi a shirya kullum wata shekara akwai wata ganawa ta musamman wadda musulmin duniya ke yi don ƙarfafa musulunci da musulmai baki ɗaya. Sai dai abin da a matsala, musulmin duniya suna da ƙarfi, suna da yawa, amma ba su da ƙarfi ga mulki. Don haka sai ya san ko an haɗu ba wata gwamnatin da ka tsayawa ta tattauna matsalar musulmi da gamu musulmi ta duniya baki ɗaya, illa dai liman shi da huɗu ba ayyuhan nasu wa alaikum bi saka wallahi wa alaikum kullum ayyuhan nasu ta wallahi kullum ala jini hallil masail, menene matsalolin musulmin duniya da kuma walwale su, shi kamata kullum a samar. Duk haji akwai sako na musamman da aka tura mu kowace ƙasa da gwamnatin musulunci ta wannan ƙasa da aikin da za a yi don hidda musulmi ga wannan rauni da suka ciki. Allah ka sa mu gane. Wai da shawaruna ala masalihil amma, a samu shawarwari ga matsalar al'umma baki ɗaya. Watan qadul bihil rawabit, da wannan kuma za ka samu dangantaka mai ƙarfi. Kila da zuwan ka hajji sai ka haɗu ɗan Amerika musulmi ne, har ku san waya kana buga ma yana buga ma, wani ɗan Cana ne musulmi ne, zamantakewa ta yi daɗi da kai da shi har a samu wayoyin juna ana ma'amala fi masalihin didihim wa duniyahu, ana tattaunawa ga matsalolin duniya da na addini da duniya da addininsu. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce li shahadu manafi'a lahum, Allah ya ce ku haɗu don ku wannan ku halarci wurin amfani gare ku, ya zukuru smallahi, ku ambaci sunan Allah fi ayyamul ma'lumat, a kwanuka sanannu, su ne kwanukan aikin hajji. Alama zaqakum min bahimatil an'am, kuna ambaton sunan Allah ga abin da arza ku da dabbobin ni'ima. Wa min ajli kaunil baitil qiyama lin nas, don kasancewar ɗakin Ka'aba wurin ibada ne na tsayuwa ga mutane. Ƙala ala ce man na ƙala man min ulama, cikin mutane malaikun da ce innal hajji Baitullahi fardul kifaya fi kulli sana. Wani malami ya ce hajjin ɗakin Allah ba farilla ta ba ta ainihi a kowace shekara ga rayuwa su guda, a'a, farilla ta ga duk musulmi da adda hali. In kana da hali kifaya ta ka ta aikin haji kowace shekara, saboda an ce kowa ya zo. Idan aka ce to kowa ya zo sai wanda bai taɓa zuwa ba, za a waye gari wata rana wani bai tai ba, sai a waye gari ba alhazan. Walau tarakan nasu hajjahu, da an samu shekarar da mutane suka bar hajji baki ɗaya ba uzuri, la athma kullul qadir, da duk mai halin zuwa yawa Allah lihi ga mai wannan ra'ayi. Bal law taraka nasu hajjahu, da mutane sun bar aikin haji, la zawala ma bihin qawamuhum, Da ƙarhinsu da izzarsu da a wajen al'umma ga musulunci da ya gusa. Wa qamar qiyamatu, da kuma qiyama ta tsaya. Wal hadaya wal qala'id, kuma ku ambaci Allah gaba da yanka hadayanku. Wa kazalika ja'ala al hadaya wal qala'id, haka Allah ya ba ku dama ya sanya muku yin aikin hadaya a cikin wannan aikin haji, allati hiya ashraful anwa'il hadd, wanda shine mafi ɗauka aikin hadaya, qiyamul linnas, dan tsayuwa ga mutane da ai ba su ci, yantafa'una bihima, suna amfanuwa da wannan hadaya da kuke yi, wa yasabuna alaihima, kuma ana sakayya akan su. Zalika da ta'lamu, wannan dan kusancewa annallaha ya alamu ma fi samawati wa ma fil ard, Allah yana sanar da dukkan abin da ke cikin samai da kasai, wa anna Allah bi kulli shay'in alim, kuma Allah ga komai masani na. Fa min ilmihi, daga cikin sanin Allah, an ja'ala lakum hadha al-bait haram, ya sanya muku wannan ɗakin Allah mai alfarma, lima ya'lamuhu min masalikum diniya wa dunyawiya, don abin da Allah ya sani na maslaha ku ta duniya da ta addini, ya saka muku wannan ɗaki don zuwa ku walwale, ku kai ma Allah kukanku, kuma Allah zai jiya ya walwale muku damuwarku. Allah ka walwale mu musulmin duniya damuwarsu. Allah ya ce:
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗakarwa ga musulmin duniya baki ɗaya su san wane ne Allah don su ji tsoron Allah, su aikata abin da Allah ka so don su samu rahamar Allah. Allah ce ila mu bayi ku sani annallaha shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba na ga mai sabansa. Kowa Allah ya kama bai da wurin kubcewa, kuma yana jin azabar da babu irinta. Duk wani gidan yari da kurkuku da ido da kirikiri, wallahi babu shi. Ido da wahala shina gidan yarin lahira. Can za a yi ma kamun da ba mai iya ma shiya. Khuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha sab'una dhira'an faslukuhu. Wa don ga gidan yari sai Allah. Wa anna Allah ghafurur rahim, kuma wani ɓangare Allah mai gafara na mai jinƙai. Kowa Allah da'a, Allah duk lahin da kai mai ka tuba mai, Allah zai gafarta maka, kuma hi maka rahama ya kai ka gidan aljanna. Allah ya gafarta mana, ka yi mana rahamarka. Li yakuna hadha almani mawjudina fi qulubikum, dan wayannan sunaye guda biyu su zama samammi a cikin zukatanku, ala wajhil jazmi wal yaqin, bisa ga huska yanke da yaqini. Wa ta'lamu annahu shadidul iqab. Na farko dai ku san tsananin uqubar Allah, ajilin wa ajilin, da mai jinkiri da gaggawa. In ya so yanzu yana iya kama ka da azaba, ba a bari har gobe, kuma in ya so ya bari kai tawa Allah fantare, sai ran da ya so kama ka lokaci yayi za ka iske shi. Kamar da an ga Fir'auna suna maruzu su waye, ko ne an bar shi shakata shina barasa yana wa Allah irin yadda ya ga dama, har ana ganin ba abin da zai faru gare. Amma ana suke a yau? Sai dai labarinsu tuni an ƙare da suwa. To haka kai ma ana baka, kai ba aku baka irin abin da an ka ba Fir'auna. Yanzu da ka shekara 50 kana barna, suka ji an ce kai wai na wani, a ce ai ko suna min barji shu kana duniya ba ƙarhi ba gaɓoɓi ba komi sun ƙalle. Nan shekara 20 da suka wuce an yi wai wani ɗan iska Sakkwato ana ce mai ƙanƙamu, wani akwai wani aka ce ma ko mene ne takwali, suna ne kala kala, akwai jahili, akwai wane, duk ina suke. An yi sunan yan area boy na yan ta'adda masu kashe kai, ba wani abu na gare su ba. Ba a wuce shekara 20 ba zuwa yan kai kaɗan, yau ba su. Shi mai barewa an ce akwai sauran rai ne ko? To da mai wara da mai gada duk cin kowa za a yi. Ba abin da an maganin duniya bi Allah. Da ka bi Allah da kaka bi Allah, akwai ran da wallahi kana duniyar ba ka iya komi balle ka ta lahira. An gare. Allah ya sauƙa mana. Yanzu ba ga shi ɗan su sha mana kai ba. Wai wani Bello wa kuce mai Turji, Bello Turji, duk yadda ya yi tsagairanci ƙyale shi, wallahi sai an waye gari duniyar ga yana zaune ma in ma ya yi tsawon ran bai iya komai. Ko ka ji an kama shi na tuba bai komawa, wallahi Ƙarya ne. Allah in ya so kama ka, shi ya hanyoyin kama ka ya gare. Balle kai Bello Turji, in an Allah ya so gama kai da kwamarci guda ya sare ka, shi barka da jinya shekara 23, ka rube ka zama tuka, in ya ga dama yana iyawa. Ka ɗan ɗanɗani ɗan punishment, ɗan azaba da kawa mutane, ka hanka lahira. Don inda Allah ya da muka so kai muna ka Allah ya kashe Bello Turji kusa. Shiga mahe da ciwon da bai warkewa, shi kaskanta, he walakanta, he tozarta, nama ne na hita tsoka tsoka, ji tsotsoci na zazzaga ga jiki ne. Shi mutuwar da duniya sai ta zama darasi ga duk wani ɗan ta'adda. Amma ya an Bello Turji ya mutu ɗaya rana, to mun rage bala'i, amma dai ba mu gaya da muka so ba. Don mun so muna son magana walakance yadda ya walakanta da uwayen wasu da 'yan uwan wasu, shi walakanta da shi duniya kayan ya ta lahira. Kuma wallahi duk bala'in duniya ko filasha ba ai ba, bala'i na lahira yana jira. Ko akuya kawa kashin da Bello Turji kawo mutane, ka san Allah bai ƙyale ka. Su da Allah ya halatta a kashe ka, suka hawa kika kunna musu wuta su mutu ɗaya haka ɗaya, kai kana dariya. Haka nan Allah ya ce a kashe su. Balle ɗan adam, wasu na sallah, kai haɗe kai ci matan mutane a banza a yahi, wai kai ɗaya suka haƙi tun da an ɗaure magindi. Allah ya gama Bello Turji da bala'in da bai karewa kayan ya ce lahira, Allah ya gamu da kaya. Ku sani kuma wa anna Allah, kuma Allah gafurur na mai gafara na, li ta'lamu anna Allah shadidul iqab alaman asahu, bai tsanin uba na ga wasa shi, wa annahu ghafurur rahim. Kuma shi Allah ɓangare ɗaya mai gafara na mai jinƙai. Allah kai mana gafararka. Liman taba ilaihi wa adahu. Bello Turji kaji, sai wanda tuba ma Allah ya mai da'a, shine Allah kawa gafara da jinƙai. Kai ba ka da tuba ga Allah, kuma kada Allah ya saka tuba. Mu ba musan wallahi Bello Turji tuba. Allah yadda Bello Turji ya wahal da mutane, Allah kakka karɓar Bello Turji, kuma kakka sa Bello Turji tunanin kun tuba. Allah ka bar Bello Turji cikin kaskanci shi mutu, dan in ya tuba ya sha a banza, ya sha a banza. Muna son mu tai lahira maga Bello Turji cikin tsakiyar jahannama, da shi da magoya baya ne, da ƴan mataimaka ne, da uwayen gida ne. In sun ga tuba ai sun sha a banza. Dan duk wahabin da sun kai suka tuba mu Allah, Allah bai ba irin kana ba mai cewa na ruji da Allah ban yahewa. Shi Allah ya hiya gare. To kada Allah ya bashi ikon tuba. Allah ya dawo mana shi cikin wannan kazanta. Wa yazbaru lakum hadha al-ilm, kuma za ku ribanci wannan sanin in kun san menene Allah. Al-khawf min iqabihi, riba da za ku samu ku ji tsoron ukubar Allah. An gaya ma Allah shadidul iqabna, dole ka ji tsoron wannan ukuba tashi. Warraja'u lima gafaratihi, ku yi fata samun gafara Allah, wa thawabihi, da sakayya tai. Wa ta'lamu ala ma yaqtadihi al-khawf war raja, kuma ku san menene hukuncin da yake hukumtawa ga tsoron Allah da azaba tai, da kuma tsoron fata samun rahama Allah da jin kansa. Allah ka ba mu suwa. Allah ta'ala ya ce wa ma alal rasul illa al balagh. Sako ya isa ga al'ummar duniya. Annabi Allah ya bashi Qur'ani, kuma annabi Allah ya bashi ikon faɗa. Ya gaya wa mutane saƙon da Allah ya bashi yadda Allah ya ce ya faɗa. Bai rage komi ba, bai riƙe komi ba, bai aje komi ba. Haka ya zo duniya tsila da saƙon da Allah ya bashi guda bai ɓoye ba. Ba wani abin da annabi ya ɓoye. Kuma Allah ya ce wa ma alal rasul illa balagu, abin da aikin manzo ida saƙo kuma ya isar. Wa qad balaga kama umira, annabi ya iya saƙon Allah yadda Allah ya umurtai. Wa qama bi wasifatihi, ya tsaye ga aikin da Allah ya dora masa. Wa ma siwa zalika, abin da ba i da saƙo ba, shiryar da al'umma, ɗora kowa ya zanna ƙwarai, ba aikin manzo na ba. Falaysa lahu min amri shay'in, wannan ba al'amarin shi na komai ba, aiki na ga mai shi Allah. Allah ka shirya da mu. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, Allah ya san abin da kuke bayyanawa da kuke boyewa. Fa yujazikum bima ya'lamuhu ta'ala, kuma Allah zai biyan ku da abin da Allah ya san kowa yayi, wa ya ɓoye wa ya bayyana, na ƙwarai da mugu, Allah ya san kowa cikin mu. Sai an ta lahira Allah ya biya. Allah ka ba mu ikon ayyukan ƙwarai. Allah ya ce:
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma mutane su yi ƙoƙarin guzuri kyawawa don samun makanwa kyakkyawa. Ba a gama ƙazanta da abin ƙwarai, yadda ba a gama imani da kafirci, yadda ba a gama tauhidi da shirka, yadda ba a gama gaskiya da ƙarya, yadda ba a gama kyakkyawa da mummuna, yadda ba a gama alkhairi da sharri. Haka duniyar take, kowane ya san cimin da yawa kai ne. In kayi alheri ka ga alheri, in kayi sharri ka ga sharri. Qul, Allah ce gaya musu ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, la yastawi al-khabithu, kazanta har abada ba ta daidai wa tayyib da kyakkyawan abu. Tauhidi ba ya daidai kama da shirka. Ka ɗayantar da Allah, ka bi Allah. Wannan yawa kwashe Allah kwashe kwashe, ya gama Allah da gumuka, ya gama Allah da itace, ya gama Allah da kakanni, ya gama Allah da kaburra, su ce ɗaya suke, ba su ɗaya a wajen Allah. Wannan yana bauta Allah, wannan yana bauta wani Allah, ba su ɗaya. Wannan yana gaskiya, wannan yana ƙarya, ba su ɗaya. Kada ka damu da cewa ai gayyi ɓarna yawa gare ta. Allah ce walau a'jab kasaratul hadibis, duk yanda yawan ƙazantaya ya taru ya rudar da kare baka mamaki. Ka san abin da ka rudar wani, to in mun ka ce yanzu ana ne duk kowa, duk waɗanda duk ba ɗana mu na gaskiya. In mutum guda ada tauhidi shi ana gaskiya, taron ƙazanta ƙazanta na kuma wala da yan wuta na. Kai ha ganin an wai an ce lahira wai Allah bai halan taron siyasa kuna yan Najeriya a cewa aka faɗa taron Allah taron tauhidi ne, wanda ya je ma Allah da abin ƙwarai shi ana Allah. In ƙwara guda ne, in duk gari aka kafirce ma Allah, guda ya bi Allah shi annan Allah. Wannan rudani na ko mushrikan jiya yanzu kana ne duk garin gaba na kai da Allah. Ah, in duk garin ga sun kace ma Allah ba dan ƙwarai na mana, wanda ya bi Allah shine na Allah, ba yawa Allah ka damuwa da shi ba. Kada ka rudu da yawa. In ana bin yawa babu ba aiki. Allah kullum yana ba da misali ya ce qalilan ma tazakkarun, qalilan ma ta'qilun, qalilan ma gashi nan duk inda ka ji qalilan kuma sai an sama dan ƙara karantar da abin. Amma in ana magana mabarnata za a ce wa akasarhum fasiqun wa akasarhum zalimun. To da mi kawai ka gane yawa ba shine afa hana ba, wa Allah aiki. In ka bi Allah kaka damu da yawa. Allah ka ba mu ikon biyarka. Allah ya ce wattaqullah, bayan Allah ku tsarci wa Allah, ku san wane ne Allah, ku ji tsoro dai. Ya ulul albab, ya kuma abuta hankali, in kun tsarci Allah kuka aikata aikin da Allah ka so, la'allakum tuflihun, lalle ku za ku samu babban rabo a wajen Allah. Kullin nasi, ga ya mutane, muhazziran an shar, su ji tsoron fada ma sharri, wa muraggaban fil khair, su yi kwaɗai ga aikin alheri. Allah ce la yastawi al khabith wa tayyib, mumuna ba su daidaita da kyakkyawa, min kulli shay'in, na komi ku. Fala yastawi al imanu wal kufr, imani ba ya daidai da kafirci, wa da'atu wal ma'asiya, da'a ba da ta saban Allah, wala ahli janna wa ahli nar, yan aljanna ba su da yan wata, Allah ka samu yan aljanna. Wala a'malul khabitha wal a'malut tayyiba, mummunan ayyuka ba su da mummunan kyakkyawan ayyuka. Wala yastawi al malul haram bi malil halal, dukiya haramun ba ta da dukiya halal. Walau ajabaka kasratul habith, duk yanda taron kazanta ya taru kada ya bata maka rai. Fa innahu la yanfa'u sahibahu shay'an, ƙarya ba ta amfanin mai ita da komai, komai yawanta. Bal yadurruhu, cuta bai ma za ta yi fi dinihi wa dunyahu, ta cuce shi addinin sa duniya ga duniyarsa. Za ga ai taron ƙarya, wallahi tallahi haka za mu yi duk in dai ƙarya ne aikin banza na. Ana haɗuwa sai ga ana cewa to faɗuwa ne, faɗuwa ne, ni ba ni nace ba. A taron banza ne. Sanda ana yayin rigingimu da mu ɗan izala, sai ka ga abu ɗin katan malamai da katon rawani a wurin da bawul da manyan rigunoni su taru suna buɗe ido. Ka zo da yan shaɗinka ka yi tsaye ka ce ba ka yadda wallahi ka zana ka kawo nan, sai su kama cewa to mu ba haka mun sa haka an ka saba. Abinda ana magana addini aya aka ja, magana saba ba ta magana ba. Ina aya kamar lan kai dan kurkurin uwa ga nan ma bare in ni lahi ka ce dan kurkurin uwa, muna magana addini nasi da ka basuwa. Sai ga tsoho na zuwa, mun yi gamuwa da wani tsoho mal haka kai Mai girma sarkin goma a har yanzu da rai ne, shekara 20 da suka wuce, ya ce wani kaji abin da wani ce yi magana, wallahi kai kam. Limamin gulma na lokacin ya rasu, mallam sai ido, Allah ya gafarta, ya ce wani kaban kunya. Ya ce malamin, ya ce yaro ɗan ƙarami kamar wanga, shekara 31 cif sannan. Ya ce yaro ɗan ƙarami kamar wanga ya sa ka gaba kana taɓar na yana kallon ka, ka tsoron ka na haka yanzu su ga abin da ka nuni da kaya. Duk abin da ka huɗu ya ce ka hujja baka da hujja, shi abin da ya huɗu ya ka hujja ka yi magana. Wallahi mallah haka ɗaya kai sai zuwa taron ƙarya. To taron mi ne? Kar ka ji tsoro. Kuma inda Allah ya taimake mu da faɗa da za ana sai an ga ce ba a ɗauke ma kowa zuwa faɗan nan ba, da yaro da babba da mai mashin da mai keke da 'yan ƙasa, ko da mun ka mu huɗu, su yawan su ya yawan da a gare mu dinga mutum ya haɗari da 50 wasu sun ka tai ƙasa da mashin da ina mu ko mu huɗu ɗaya muke, kuma ni ɗaya mai aka magana. Sai da ana na masu ƙara suke to mu an yawan da ba ku gane an kare mu. To tare suna ana cewa kan mutum ya akwai rigima. Na ce rigima mi? Allah ganin taron banza da hili. Ran da man kaza na sai aka kama wai wai eh to duba ga magana a bata wani tsoho ka wannan magana, duba ga magana a bata yaran mu na duka in mun ka ji an ce shi wa yaran ku nan magana muka yi don akan addini gaskiya ta kama sai mun gano mai gaskiya wurin ga ya ƙi bana ai magana ce to wallahi mai girma sakin gobe ko ka tsaya ka ayi magana ga ta kawo mu ko na nace da Allah ku sake magana ba a tambayi a rabi mari don wani bisa an gama ta'addanci don son aka yi a murje ka a bani ko magana a yi kuma mu koma can gida azarkici. Nace na nace da Allah ku sake magana wurin ga ba a ce shi magana ba ina dada mai mari. Sai girma sai sarkin gulma ce ina dan sa'ida dogari ne. Sai ce gani ya ce mai dogara ya ce ko sake magana wurin gaba a tambayi a ba kashi. Sai kuwa ya ɗauke bulala. Aha, shi kenan sai ka an ka ƙare. To kanka ji tsoron yawa kai dai riƙe gaskiya. Don ga ka ga mutum da katon rawani in ya haran da ba wani girma na rana. Maganar nasi aka ba maganar girma aka yi da tsufa. Nasi bai da tsoho bai da babba da kowa na don na Allah na. Allah ya sa mu gane. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ulil albabi, ya kuma abuta hankali, la'allakum tuflihun, tabban za ku samu rabo. Amara ulil albab, an umarci ma'abuta hankali, ahlul uqulil wafiya, ma'abuta hankali cikakke, wa ara'il kamila, da ra'ayi kamalalle. Fa inna Allah ta'ala yuwajjahu ilayhi al-khitab, Allah yana huskantar da su da magana. Wa hum alladhina ya'buna lahum, su ne waɗanda suke kula, Allah yake kula da suwa. Wa yarji an yakuna fihim khairan, kuma ga masu imani aka tsammanin alkhairi. Kai mun gode ma Allah, wallahi sunna canda da gaske aka yanzu ko wallahi kwashe kwashe ya muku yawa. Billahi lazim ba ta lahar in bayani ba sai mun shi lahara da shakka shi, saboda can da ba mu tsoron kowa, addinin Allah ɗaya muka so. Yanzu ko abin mutane muka so da ɗan laɓe-laɓe da ɗan makame ga makame da ɗan naɗe-naɗe da ɗan kwanance-kwanance. To ai ka san wanga abu ya kamata a sassauta nawa. Sunna ba sassautawa, ba sassautawa. Kahiri kahiri na, mushriki mushriki na, sunna sunna, bid'a bid'a, ba su da bambanci wallahi. Da jiya da yau duk inda bid'a take ta nan bid'a, shirka na nan shirka, sunna na nan sunna. In ka ji ɗan izala na cewa a yau irin wanga wa'azi ya kamata lalacewa yi irin wanga wa'azi, abin da abba irin wa'azi abin da babu nasi. Duk wa'azin da bai da nasi ko canza an kai sa nan kuskure na. To yanzu iri ne ba sai ka ce mutum da ka gane kuskure na, amma nasi na da wa'azi na akwai nasi, ba magana ja da baya a cewa ba irin wa'azi sai an lalace. Sunna ta fara zama ta fara wari-wari. Mu ko yanzu mun ga fara sunna. Allah ka ba mu iko kuma ka kashe mu akan sunnar ga Allah ta'ala ya sa mu dace. Summa khabara anna al-falaha, sannan Allah yake ba da labari lalle babban rabo muwaqifun ala taqwa, ya tabbata ne ga tsoron Allah. Allah ka ba mu shiya. Allati hiya al-muwafiqatu Allah fi amrihi wa nahyihi. Ita ko tsoron Allah shine ka dace da abin da Allah ka umurni ko hani. Kowa ka bin abin da Allah ce ya hannu abin da Allah ce tsoron Allah. Faman ittaqahu, wanda ya tsarci Allah, afalaha kullul falah, ya samu dukkan babban rabo. Allah ka ba shi. Wa man taraka taqawahu, wanda ya bar tsoron Allah, hasala lahul khusran, ya samu babban hasara da nadama.
Wa Fathul arbah, dukkan riba ta kuce masa. Allah ya kare mu. Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake jan kunnen masu imani su rage tambayoyin da ba su da fa'ida, kar ku ja makanku abin da ba ku iyawa, ko ka ji abin da ka bata mare. Kamar yadda wani ka zuwa yanzu ɗaya tambaya iri na don ɗaya rikici shi rikita wuri. In ka gane irin 'yan tambayoyin nan, ko shi mallami mai wa'azi ya gane tambaya ga ta rikici ta, don Allah ya karɓa. To dole na sai an ce malami ko ce ansa ka ansa, ban sani ba ko ban karbawa sai mi. Wanda ganga ya ka tambaya ai ta rikici shikenan ya rikita wuri, ko ya kaɗa wata shubha don a tashi al'umma da masassala ga zukata
Ya ɗauke su daga gaisuwa.
Da gaskiya a su cikin shubha. Kamar yanzu abin da ka faruwa kullum, ni magana ban son ta wallahi. Mutane na magana wai mahaihan annabi, wai kai ina ubanka yake? Naka uba wa faɗa ma inda yake. Sanin ma ko ma iyayen annabi ba ake bai cikin imani, bai rukunin imani. Sannan abuna wanda hadisi ya inganta, amma duk lokacin da kana yi sai an ga kamar kana rena manzon Allah ne. Kai a yanzu nan dan takururin ka, duk wanda zai magana kullum yana ambata ubanka, dan Allah ya girmama ka. To wani babe na da mutane ke so, kuma su wasu 'yan rudanan ahli suna so su mai da wannan abin jidali, har waɗan bid'a ya ƙara laɓewa ga aiba kusan manzon Allah. Iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, inda suke da makomarsu, inda Allah ya kai su ba ka hishe su ba hishe su. In na ƙware ne an mummuna ne. Sanin ta bai cikin abin da Allah ya ɗora min da kaya. In ka cimma littahi kana karatun hadisi, aka cimma wannan bayani, ka fasara ka wuce, don Allah jadal da buɗe bayani a kai dai don Allah aji. In ma ba a cimma wannan bayanin ba, don girman Allah wannan ƙofa ma ka a faɗe ta. Yaushe na wanda ko Allah wani bai gane ba, ya ɗauki annabin Allah ne kana magana ka banga, wani ma wani ƙata ya ɗauka Allah ne. Al'ummar da ko annabi ta sani ba, da annabi da wani ƙato sun ɗauke su guda. Kana ji nan ɗan gidan Ɗahir Bauchi an kai mai tambaya, an ka ce an ce ba a neman ta ko ga annabi, ya ce sai ga Allah, ya ce ai wanda ya haɗa magana ya kuskure, duk guda ne, da annabi da Allah guda ne. Don Allah an ga gane annabi, kuma shi ne aka ce malami na. Kuma wallahi wanga in yayi tatsu ne ga yayi ta ka faɗi na siyahi ka wani ya haida da shi, don shi ya ɗauka malami ba kai ba. To muna da ciwon da ya kamata a walwale ma musulmi fiye da wanga matsala. Shi ya kamata mu fuskanta, mutane su gane tauhidi na ƙwarai, su gane bambancin Allah da annabin da mutane, su gane matsayin kowane da haƙƙin kowa. Mutane suna ga buƙatar su san sunna da bid'a, su gane matsayin kowane, su ɓoyota abin da a daidai. Mutane wani ko bauta Allah bai gane ba, ga halayenmu ba na ƙwarai ba, mu kanmu da kasuwan sunna, sunna ta a masallaci. In buɗe muku sunna ta a masallaci. Ba mu gane ɗan izala ba a wurin kasuwanci, ba mu gane ɗan izala ba a ofis, ba mu gane ɗan izala ba a kwangila, ba mu gane ɗan izala ba a shugabanci, ba mu gane ɗan izala ba a siyasa. Duk kwashe ga daɗe aka taya tare, a canye tare, a suɗe tare, a lashe tare, a wanke tare. Sunnan bata koyashe ku ba har yanzu ku. Abin da ya kamata yau mu ga ahli sunna a masallaci, a ce ga masallaci ahli sunna ce ni, to haka kasuwa a ce ga shagon ahli sunna can, saboda gaskiya ta da amana ta yi. Wancan lokaci da ni bayani, a garinmu akwai nono na daban, garinmu a gidanmu aka sai sunan nonon ɗan izala, sunan nonon ɗan izala.
Yadda mai nonon ta karɓo shi daga Bafulata na ta kaɗa ta sa tanka ta kaɗe, haka za ta sai ba ta kaɗa mai nonon tarhin nono ruwa ko kaɗan. Don haka in ka zo sayan nono sai a ce ma ɗan izala koko nono ɗai. Kaga ka gane ɗan izala gaskiya ne. To yanzu da kun ka zan duka ruwa guda duk an buge. To yau abinda muka buƙata sunna a masallaci, sunna a kasuwa, sunna a ɗabi'a, sunna a aure, sunna a zamantakewa, sunna a shugabanci, sunna a siyasa, sunna a aikin gwamnati, sunna a kowane ɓangare na rayuwa. Sunnar muka son ta shiga ko ina, ba sunna a masallaci ba. Kun raba masallaci daban, an gane naku na ahlus sunna, muna son mu ga shagon ahlus sunna daban. Amma nan ga kana da rigimar banza da shi, wallahi gyara babba hiki. Ku yi hankuri yan izala, ba mu wani faɗa muku fa. Ehe. Ba mu bari faɗi sai an yi izala ƙwarai. Ba izala garu garu ba, izala sallah ɗaya izala ba, izala ko ina, izala sunna sat bid'a kaji. Mu yi izala a masallaci, mu yi izala ga tusura, mu yi izala ga mu'amala, mu yi izala ga kasuwanci da aure. A tashi aurenka aiwa zigidi ko auren ɗiyan mallan aiwa zigidi ko ɗiya ta ka gani ta da tuwahi kamar ɗiyan ɗan wuta tsirara su da hijabi ka ce wai ko fasto fa duk ɗai an samu wani tsirara wai ran aure na ba sa hijabi. Wacce ma ina haka ga hadisi ɗan izala kana da wannan aya? Izala ku da garu garu wallahi sai kun gyara. Ku yi hankuri yan izala, ba mu barin faɗi. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuma su imani, la yastawi, la tasalu an ashiya'a, kar ku tambayi wasu abubuwa. Asalin maganar sahabban annabi da suka wa annabi tambaya, suka ce ya rasulullahi, wani ya ce ma ya manzon Allah ina ubana haki? Annabi ya ce ubanka na wuta. To don Allah akwai wani? To yanzu da ka ji cewa ubanka na wuta za ka yi sai Da baka sani ba Hankalin ku ce duk yanzu uwaye mu wasan wanda suke, Allah ya sa aljanna suke, amma dai baka da tabbaci.
Ni za ka yi. Hankalin ka kwance.
To ayan an gaya ma yanzu babanka na wuta, ai kaga bala'i da tashin ka.
Gaskiya Allah bai kamata.
Kai ka san ko babanka muku mutuwa yayi, yana mutuwa yana cewa yo shi Allah ku tare su, ku tare su. Kai ka san ka to kana haɗi kullun ka to sai ka ɓaci. To ina ta ga tabbacin dan wuta ne aka ce babanka na wuta. To shi na Allah yake jama annabi, sahabban annabi kunni, ku bar tambayar wasu abubuwa, in tubda la'ukum, in an bayyana muku su ta su uku za su bayyana bata muku rai. Wa in tasalu anha, in kuna yawan tambayoyi, hina yunazzalu alqur'anu, sannan qur'ani ka sauka, tubda lakum, za a fayyace muku yadda abin yake. Sai ka ji ta wallahi gatsa wadda baka santa. Afallahu anha, amma dai Allah ya yahe muku abin da ya gabata, kar ku sake irin waɗanga tambayoyi masu muni. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara na mai jinƙai. Yanha ibadahul mu'minin, Allah yana hani ga bayi ne masu imani an as'al ashiya, ga tambaya abubuwa allati idza bayyanat, wa inda in an bayyana lahum gare su sa'atuhum, tana bakanta musu rai, hazan ta bata musu rai. Wa zalika su'ali ba'd al muslimin, kamar tambaya sashen musulmi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an abaihim, suna tambaya ina uwayensu, wa an halihim, me halayen uwayensu, fil jannati am fin nar, a aljanna ce ko a wuta. Fa hadha rubbama annahu law bayyana lisa'ilin, irin wannan tambaya da an bayyana mai tambaya, lam yakun lahu fi khairin, da babu alheri ga tambaya ga tashi. Ka su'alim li umuril khairin waqi'a, kamar tambaya su ga al'amuran da ba su abku ba. Ka dora ɗayawar tambaya, to don me ba a ce kaza halal ba, to don me ai kaza, o ya aza maka waɗanga tambayoyi. Ka ce ɗaya kullum wai mutane wai wanda ko Allah bai gane ba ka to ka tambaye wai to annabi mallan an ce uwayen annabi, uwa annabi, uwayen ka fa, mi auren ka da uwayen annabi suke imani ne? Ko ka ji mutane na ta mura, to an ce Isa na dawowa, in ya dawo ubanka iska ubanka mi zahi mai kawai kai ka je ka aiki da abin da ya ba sallah ma wacce ba ka tambayar da jidalai.
Wai ko ka ji waƙoƙi, ka ji wani mai social media don takalmin annabi. To ko annabi a ce don shi. To irin wanga bai gane Allah ba, ka ci hina gama ka da takalmin annabi, kai ka zo kana magana uwayen annabi, don Allah za ka fahimci ka. Kuma shi ɗauka yake girmama annabi na yake tunda yana cewa don takalmin annabi. Har da murhun gidan annabi wai. Waɗannan to waɗannan mutane Allah da aka buƙata su gane addini, ga sunan cikin kafirci muna tana su, Allah bai da su cikin musulunci. Mutum na sallah amma arne ne bai sani ba, kuma bai da arne ne ba. Allah ya sa mu gane. Wallahi wani shi iyaka gaskiya ce annan, don haka malamai sun koya mai, shi an koya mai, shi addini da sani, kuma ya ɗauki malamai ne ba su yi mai ƙarya ba, sun ɗauki nasi na a gare su. Akwai buƙata ga waɗanda a tausaya musu, a yi musu bayanin za su dawo musuluncin ga ba musulmi ba ne, shi kawai su gane ta harshe mai kyau, amma kana ƙara ruɗa su. Wanda ya ce murhun gidan annabi, to daɗa ka ce kai uwayen annabi, shi ya za shi gane ka?
Bai ma sauraron ka.
Allah ya sauƙa mana.
Amin.
Ciwon da aga musulmi ya fi ƙarfin wa magana suka kawowa ka su'alim an uburin wa ka su'alim alladhi yatarattabu alaihim tashidadat fi shar'i, kamar tambayar suke jaba ka su wahalhalu ga addini. Ka yi tambayar da in an bayyana hukuncin ta zai ƙara ma wahala ga addininka. Akwai abubuwa da yawa, kamar babanku na ba ku umarni ya ce in sa ta waye kowa ya ɗauki kalme ne ya je gona ya yi faɗan a yi noma. Sai ka ce baba gargare ne za a yi mun ga te gona, ku yi noma yadda kuka so, abin da Allah ya da ku taso. Sai ya ce to kowa shi gargare, kowa shi ɗauki baki na kai ne mai kuya 30 30, kuma gargare uku uku, kuma kowane gargare bungan 20 20. In ba ku yi 30 30 ɗin gaba da irin yadda ya ce akwai laihi.
Ƙwarai da gaske.
Me ya kawo ga laihi?
Tambaya.
Amma baba ya ce ai gona, babban wa ɗauki kalme ku tashi mu zuwa gona, sai kowa haibe ka. In an ka tai aiki abin da Allah ya ba da iko an ka dawo, in baba ya dawo ko aiki bai cika bai ido ba cewa na mai kun dan riganci. To amma da kuka tambaya in ba ku iso ba, sai ce to dama haka da mun ga tambaya da ba ku yi yau ku kuna gane kuran ku. Me ya kawo halaga?
Tambaya.
Allah ya sauka mana.
Amin.
Fasu'al ahl fasalu ahla dhikri, Allah ya ba dukkan tambaya he wa rubbama hurimat ummat, da yawa aka haramta ma al'umma wani abu, wa ka su'alin ma la ya'ni, kamar tambayar abin da bai da wani amfani. Wa hadhi as'alatu wa ma ashbaha hiya al-manhiya, irin waɗannan tambayoyi da makamantan su ne an ka hana. Wa amma su'al alladhi yatarattabu alaihi shay'un min dhalika, amma tambayar da ka buƙatuwa ga sanin wani abu min umunin bihi na al'amarin addini, in baka tambaya ba ka gane yadda aka so, to shi wannan wajibi na tambaya. Kamar da Allah ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi masana in ba ku da sani. Don haka al'amarin da ai zan wajibi ka aikata shi ada buƙata ka sani. Wa idza sa'alu anha hina yunzal alqur'anu tubda lakum, Allah ce in an bayyana muku sanin Qur'ani ka sauka kuna jin bacin rai. Wa idza waqa'at su'alukum mahallahu, in tambayar ku tana abkuwa lokacin saukar Qur'ani, fasa'altum anha hina yanzilu alaikum qur'an, kuna tambaya lokacin da Qur'ani na sauka, fatasaluna an ayati fa ashkalat, sai ku tambayi wata aya mai kawo muku rikici, aw kamal khafi, ko wani kumci ɓoye, wa wajhul alaikum, da huska ta bata bayyana gare ku ba. Wa fi waqtin yumkinu fihi nuzul alwahyi min as-sama'i, kuma cikin lokacin yana yi wa Allah saka da wahayi daga sama, tubda lakum, wanda zai bayyana ku, ta bayyana lakum ta zaharu, a bayyana muku shi da abin yake. Amma in an ka bayyana sai ta bata muku dai. Wa illa in ku ba ku tambaya ba, fasukutu amma sakata Allahu anhu, ku kama bakin ku ga abin da Allah ya shi. Allah annabi hadisi yake shi muna wasu abubuwa ya haramta mana su, wasu ko ya saka wasu ala rahmatan lakum ghayra nisyan, ba da mantawa, fala tasalu anha, ka kuyi bincike. Ka zo ka iske kolo ba a ci ne, in kana ci ka ci abinka, ka dawo gari ka ce to wai dan mi in ka tai ka ga ana cin dole dole cikin abin ga, kaga kana ci abinka, babu nasi babu aya.
Amma in kace sai ka tsaya ƙoƙalin ƙwanƙwale, to sai ka ja maka wani abu. Allah ta'ala ya samu gane. Afallahu anha, Allah ya muku ya sakata mu'afiyan li ibadi, Allah ya kauda kai ga bayonsa. Kuwa kulli ma sakata Allahu fihi, duk abin da anhu, duk abin da Allah shi aka fa huwa mimma ahabahu, wannan abin Allah ya halitta shi. Wa afa anhu, wallahu ghafurur rahim. Allah halim, Allah mai gafara na mai tausayi. Lam yanzal bi maghfiratil mawsufan, Allah bai gusa ba gafara ya siffata ta Allah. Halim mai hankuri, wal ihsan ma'rufan, da kyautatawa sananna. Fata'arul li maghfiratihi wa ihsanihi, kada ku gitta mu gafara Allah ya kyautata ta yi. Fadalabuhu, ku nemi gafara Allah, min wa min rahmatihi wa ridwanihi, kuma ku nemi rahaman Allah da yardarsa. Wa hadhihi as-su'al allati nahahu anha, wannan tambaya da Allah da wasu imani, faqad sa'ala qaumin min qablikum, magabatan ku sun wa annaba irin wannan tambaya, jinsiha wa shibha, irin wannan tambaya. Su'al ta'annuti, tambaya ta'annuti, la istishtadin, ba tambaya ta neman shirya ba. Falamma bayyana lahum, da anka bayyana musu, ja'atuhum, ta zo musu, fa asbahu biha kafirin, sai suka waye ga suna kace tambayar sun kai. Wasu sun ce in ka ce annabin Allah yake, ga ce taguwa ta hito nan, da taguwa ta hito sun yi imani. Ita ma a dalilin halakar su, tambayar taguwa ta zama su alheri. Da suka ce ma annabi in Allah ya aiko shi, ce wata tsage, da watan ya tsage sun imani, ya zama musu alheri. Suna nan da yawa da suka wa Allah irin waɗannan tambayoyi kuma ba su san alheri ba. Don haka ku tsaya ga inda Allah ya tsaye da ku, Allah ya kare mu. Kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam fil hadisi, ma nahaitukum anhum fashtanibuhu, abin da na hane ku gare ku nisance shi, wa ma amartukum bihi, abin da na umurce ku da shi, fa'atu minhu mastata'tum, ku zo mushi gwargwadon ikon ku. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum, abin da ya halakar da na gaban ku, kasarta musailihim, yawan tambayar su, waqtilafin ala anbiya'ihim, su tambaya a gaya musu su saba ma annabawa. Kaga tambaya ta musu bala'i, an gaya musu kuma sun kiwa annabawa tambaya. Allah ka shirye da mu ga abin da ka suka da shiya. Allah ka sanya mu haɗo mu albarka, abin da kuɗi sawaba Allah ka ba mu ladarsa, kura kuri Allah shi gafarta mana, bukatun mu ƙanana da manyan Allah shi biya muna, haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ka san buƙatar kowa daga cikin mu, Allah ka biya mai buƙata tai. Allah ka san damuwa kowa cikin mu, Allah ka yaye mu kowa damuwa tai. Allah wannan ƙasa muna da buƙata ta gaba gari. Allah muna buƙatar shugabanci na gari, Allah ka kawo mana shiya. Allah 'yan baranda, 'yan wasa kwabri, 'yanci da jinin mu, Allah ka anshe mulki ga hannunsu. Allah duk wanda ka san kawo mana bala'i ƙasa ga Allah ka hana mai mulki. Allah duk wanda ka san alheri ga talakawan ƙasa ga da al'umma ƙasa ga Allah ka ba shi nasara. Allah wannan haɗe-haɗe da wannan dunkule-dunkule da wannan kame-kame, Allah duk wanda ba na gaskiya ba Allah ka rusa shi. Da tsallake-tsallake fa da tumaye-tumaye da 'yan waɗanga fati su koma ga fati, Allah duk wanda ba na gaskiya ba na sharri na Allah tarwatsa shi. Allah duk wanda a alheri ga al'ummar ƙasa ga da al'umma kuma ƙasa ga da al'ummar musuluncin ƙasa ga Allah ka ba su nasara. Allah ka taimaki musulunci da musulmai baki ɗaya, ka rinjayar da mu akan kahiran ƙasa ga baki ɗaya. Allah ka tsaya mana ka isan muna. Allah 'yan uwa da ba su da lahiya gida da asibiti Allah ka ba su lahiya. Akwai bawan Allah ina da aboki da yana nan kwanci asibiti bai da lahiya, Allah ka ba shi lahiya. Shi da ƙara neman addu'a ga 'yan musulmi Allah ya ba shi lahiya. Akwai Malam Abdullahi.